To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani binciken musamman da BBC ta gudanar a ɓoye ya yi tababa game da mutuwar mutanen da ake jin sun kamu da COVID-19 a Afirka ta Kudu a cikin wani tanti mai sanyin gaske a wajen wani asibiti. Mutumin da ya hallaka mutane 51 a wasu masallatai biyu a New Zealand ya fuskanci waɗanda suka tsira da 'yan uwan mamatan a kotu. Wani likita a Afirka ta Kudu ya gaya wa BBC cewa masu fama da coronavirus na mutuwa saboda tsananin sanyi bayan an tilasta musu kwashe awoyi a zaune a cikin wani tanti mai matsanancin sanyi a wani asibiti. Afirka ta Kudun dai ta soma shawo kan koronar. To amma jama'a na ƙara husata kan yadda gwamnati ta tunkari matsalar lafiyar ta gaggawa. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoto na musamman daga Andrew Harding, wakilin BBC a Afirka.
Hunturu a garuruwan marasa gata a kudancin Johannesburg, yayin da dare ya yi, yanayin sanyi a nan na iya kaiwa inna naha. Mun zo asibitin Sebokeng bayan da wata ta kwarmata mana cewa ana tilasta waɗanda ake jin suna ɗauke da cutar corona su jira wata sa'a na tsawon kwanaki a wannan tantin mai tsananin sanyi. Sun yi ikirarin mutane na mutuwa a nan ba daga cutar ba, amma sakamakon sanyi. Majiyarmu likita ce a cikin asibitin a nan, zan kira ta a yanzu. Tana ƙorafi ne saboda tana da takaici matuƙa game da abin da take gani.
Da zarar dare ya yi, abin babu daɗi, za ka iya ganin majinyata suna yin yaushi. Akwai tsananin sanyi a cikin tantin, har ƙasa da maki 4 a ma'aunin Celsius. Nakan ji rashin ƙarfi da rashin abin yi. Sanyi na ɗaya daga cikin manyan dalilan mutuwa a nan, musamman a cikin wancan tantin.
Kuma wannan ba sau ɗaya ne yake faruwa ba?
A'a, akwai lamuran sanyi da yawa. Abu ne mai muni. Majinyata nawa ne za su mutu haka nan? Mun yi ƙoƙarin tambayar hukumomi inda ake bayar da kuɗi domin inganta tanti da samun ƙarin ma'aikata, amma ba mu samu wata amsa ba.
Wani majinyacin da ya kwashe sa'o'i a cikin wannan tanti shine Martin Mulombo, mahaifiyarsa riƙe da wani tsohon hoton mai shekara 30 ɗin na makaranta wanda ya mutu cikin watan da ya wuce, ba a san ko don me ba.
Matsanancin sanyi ne, matsanancin sanyi ne, kuma ka san hunturu ake ciki, ka kuma san yadda tanti yake, ɓangare guda kuma a buɗe yake.
Har tsawon yaushe ya kai a hakan?
Da daɗewa ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wannan ba wani labarin da ya sha bamban ba ne. Ko da yake Afirka ta Kudu ta yi nasarar wuce kamarin annobar, akwai ɗimbin ɓacin rai a nan game da rashin shugabanci na gari da kuma zargin cin hanci. A wata ƙoramar yankin mun ga ɗaruruwan akwatunan kayan kariyar da kusan babu shakka masu laifi ne a halin yanzu ke ƙoƙarin yin ɓadda sawu, yayin da gwamnati ta yi alkawarin kaiwa gare su.
What concerns all South Africans.
Abin da ya damu ɗaukacin 'yan Afirka ta Kudu shine yadda ake satar kuɗi da yadda ake almubazzaranci da su, inda ake tsawwala farashin kayan da sai mun sayo.
A asibitin Sebokeng babu takamaimiyar iyaka tsakanin rashin shugabanci na gari da cin hanci ƙarara. To amma waɗannan saƙonnin cikin da aka tsegunta a BBC sun nuna irin yadda ƙwararru suka yi ta nanata gargaɗi game da amfani da tantuna a cikin yanayin hunturu na Afirka ta Kudu, suna bayyana su da ba su dace ba da bil'adama. A wata sanarwa, gwamnati ta yi watsi da ikirarin makwarmacin, sannan ta shaida mana babu wata shaidar majinyata na mutuwa sakamakon sanyi a nan. An faɗa mana yanayi a nan ya inganta a 'yan kwanakin nan, a wani ɓangare saboda matakan da aka ɗauka, a wani kuma saboda yawan masu kamuwa da cutar ya ragu ƙwarai. To amma babu shakka waɗannan sauye-sauye sun zo a makare matuƙa ga wasu. An soma wani daren mai sanyi a ƙasar da cutar ta fito da duka ƙwarin gwiwa da kuma matsaloli.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An tashi daga tattaunawa tsakanin masu sasantawa na ƙungiyar ECOWAS da sojoji masu mulkin Mali a yanzu ba tare da an cimma yarjejeniya ba kan yadda ƙasar za ta koma ta farkin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin makon jiya. A cewar wani kakakin sojojin, 'yan Mali ne za su yanke shawarar ƙarshe Kan batun kafa gwamnatin wucin gadi. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta ce yawan hare-hare da sace-sacen jama'a a arewacin Najeriya na ƙara tada hankali. An ce a bana an hallaka mutane fiye da 1,000. In ji Amnesty International, abin kunya ne yadda hukumomi suka kasa kare lafiyar jama'ar ƙasar. Tsohon shugaban Congo Brazzaville Pascal Lissouba ya rasu a Faransa, shekarunsa 88. Jam'iyyarsa ta ce ya yi fama da rashin lafiya. Pascal Lissouba ne ya lashe zaɓen farko da ya haɗa jam'iyyu barkatai a Congo Brazzaville, inda ya yi shugabanci daga 1992 zuwa 1997. Ya tsere daga ƙasar bayan shugaba mai ci a yanzu Denis Sassou Nguesso ya hamɓarar da shi a lokacin yaƙin basasa. Wata kotu a New Zealand ta saurari yadda wani mai ra'ayin fifita farar fata wanda kuma ya amsa laifin kisan mutane 51 a masallatai biyu a bara ya shirya hallaka mutane ba iyaka. Waɗanda suka tsira da kuma iyalan mamatan sun ba da shaida ranar farko ta sauraron ƙarar hukunta Brenton Tarrant ɗin. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Shema Khalil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wani uba kenan da ya tsira da ransa amma kuma ya rasa ɗansa a harin. Yake karanto ayoyin Alkur'ani ga waɗanda suka rasa rayukansu. Atta Elayyan na ɗaya daga cikin mutane 51 da aka kashe a hare-haren na Christchurch. Har yanzu iyayensa na tuna abin da ya faru.
Ina yawan tuna yadda Atta ya ji a lokacin da aka kai harin, abin da ya riƙa ji a ransa a lokacin da ya gane cewa barin duniyar zai yi.
Wannan shine mutumin da ke da alhakin kashe-kashen. Brenton Tarrant ya yi tsit a lokacin da kotu ke sauraron yadda ya shirya hare-haren nasa a cikin fiye da shekara guda. Yana tanadin makamai da kuma gudanar da bincike kan waɗanda zai kai wa hari.
An tsara lokacin shiga masallacin ne domin tabbatar da cewa mutanen da suka zo sallah suna nan. Mutumin ya karanci masallacin domin gano hanyoyin da masallata za su iya tserewa.
Akwai bayanai masu tayar da hankali game da yadda Tarrant ya buɗe wa masallata wuta a lokacin da wasu ke gudu, da yawa kuma suna ƙasa sun kasa ma guduwar. An kashe Mukat Ibrahim ɗan shekaru 3 a cikin masallacin na Al-Nur. Mutumin ya harbe shi sau uku a lokacin da ya makale wa kafar babansa. Wasu da suka tsira dai sun ba da labarinsu.
Mun yi ido biyu da ɗan bindigar. Na ga lokacin da yake hari na da bindiga. Sau tara aka harbe ni.
A gabaki ɗaya lokacin da ake sauraron shari'ar, iyaye mata sun yi ta maganganu na tashin hankalin da suke fuskanta.
Yakan bani furanni idan ranar haihuwata ta zagayo, amma ni kuma sai na karɓi gawarsa. Na yanke shawarar yafe maka Mr. Tarrant, saboda ba zan iya riƙe ka ba a zuciyata. Ba zan iya yafe maka ba. Ka yanke shawarar ɗaukar rayukan mutane 51 waɗanda ba su yi laifin komai ba. Laifin sa idonka kawai shine su musulmi ne.
Za a saurari ƙarin bayanai a kotun a cikin 'yan kwanaki masu zuwa kafin alkali ya yanke hukunci. Brenton Tarrant ka iya kasancewa mutum na farko a ƙasar New Zealand da za a yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da wani sassauci na rage masa shekarun a gaba ba.
To a fagen wasanni kuma, daga ƙarshe dai Bayern Munich ce ta ɗaga kofin Champions League bayan ta doke Paris Saint-Germain da ci ɗaya mai ban haushi. Kingsley Coman ne ɗan wasan tsakiya ya ci ƙwallon a minti na 59. Sau shida kenan Bayern Munich na lashe kofin zakarin Turan. Paris Saint-Germain kuwa karan farko kenan da suka kai zagayen ƙarshe na Champions League ɗin. To a wani ɓangaren, manajan Paris Saint-Germain ɗin Thomas Tuchel ya ce suna maraba sosai da Lionel Messi. To sai dai kuma in ji shi yana kyautata zaton cewa ɗan wasan Argentina zai ci gaba da zama a Barcelona. Ana raɗe raɗin cewa Messi, wanda kakar wasannin bana ba ta yi masa kyau ba, yana duba yiwuwar barin Barcelona. To shi kuma Paul Pogba, ejen ɗin shi ya ce Man U ba za ta sayar da shi ba kamun kakar Premier League mai zuwa. Nan ba da jimawa ba Paul Pogba mai shekara 27 zai soma tattaunawa kan sabon kwantaragi a Manchester United ɗin, inda ya rage masa shekara ɗaya. A 2016 Man ta sayo shi daga Juventus kan dala miliyan 100 da ɗoriya. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.